أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Bayan haka, ‘yan uwa masoya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a duk inda ake a faɗin duniya, ina yi mana fata na alkhairi wannan yammaci na Juma'a. Fatan Ubangiji ta'ala ya sada mu da alkhairan da suke cikinsa, da fatan kuma an yi sallar Juma'a lafiya. A taƙaice, kamar yadda aka gani, maudu'i mai taken "Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?", wanda zai zamto shafa kai da kuma ishara zuwa ga nukɗoɗi da ba za su fice uku ba, ko da an sami yanyana a ƙarƙashinsu, saƙo zuwa ga ɗaya daga cikin wa'izai masu kira zuwa ga Allah, wato Shatima ɗan Shehu Almiskin Maiduguri, rahimallahu alwalida wa radiyallahu anhu wa an sa'iri shiyukhina bijahi rasulillahi wa ali baitihi kiram. Wannan takaitaccen jawabi ban so yinsa ba, duba da ƙa'idar malaman tasawuf da suke cewa al-mukfa sa'idun, wanda aka wadatar masa, aka isar masa, to wannan yayi arziki. Duk abin da za ka yi sai wani ya yi ma, to kai ɗin kuma sai ka tashi da yin wani, ka samu rabauta kuma ka samu arziki. To amma duk da haka na ga cewa da akwai buƙatar in yi jawabi da kuma kira na jan hankali zuwa ga wannan da'iya. Jan hankali na farko shine kiransa zuwa ga jin tsoron Allah da kuma kardadan gaskiya da ƙoƙarin adanta harshe da gaskiya a dukkanin inda ake, musamman lokacin da aka hau kan mambari za a kira zuwa ga Allah. Lalle al'amarin nasa ya ban mamaki, ban so na yi magana ba, ganin cewa akwai 'yan uwa maluma daga sassa wanda suka ɗauki wannan nauyi, suka ga cewa za su iya tunkararsa da jawabai ta kan irin wannan shafuna. Misali, Maulaya Sheikh Muhammad Salis Lamin Jos da kuma Maulaya Sharif Abdulbasit Sidi Ibrahim Sokoto da kuma Maulaya Muhammad Ibrahim Lakum Maiduguri da kuma Maulaya Muhammad Abubakar Baba Potiskum da ire-irensu. To amma duk da haka dole ne in yi isharatu zuwa ga abin da ya kamata a yi, musamman cikin jawabansa wanda aka sa shi ya yi a maulidi a garin Muguru, wanda kuma ya wajahar da wannan zance nahi da sirin bahana zuwa gare ni, hadda tahaddi da ƙalubale-ƙalubale iri-iri. To sai abin ya bani mamaki yadda wannan minti 40 ɗin tashi da ɗoriya ta cika da ƙarerake. Kuma lafakara irinmu in mun ji za mu tausaya masa, lalle za mu ga lalle ya zama miskin, kuma abin a tausaya masa ne wanda yi irin wannan cika bakin da irin wannan fahamar da irin wannan ƙalubale-ƙalubalen a same shi da ƙarerake masu yawan gaske. To ni iya abin da zan yi tarkizi kawai nukɗa uku ce. Na farko, da'awa da ya cewa ya haddace Sahihul Bukhari tun yana ɗan shekara 10, kuma har yayi da'awar in zo mu zauna da shi in dinga kawo hadisi ɗaya, shi kuma zai kawo 10, in na kawo ɗaya shi kuma zai kawo 10, saboda shi tun a shekara 10 ya riga ya haddace Sahihul Bukhari.
To wannan falyakun ma yakunu lastu ubali. Maganar hadda ba ita ake ba, magana ce ta tattauna mas'aloli na addinin musulunci. Wannan hadda Qur'ani ma akwai wanda suka haddace kuma Allah ta'ala tsine wa haddata su, kamar su Harkuzu dan Zuhairu ne Tamimi. Na san malamin ya sani tun da ya haddace Bukhari tun yana dan shekara 10, ya san labarinsa wuri-wuri. Na san malamin tun da malamin hadisi ne ɗibgege, ba zai gaza sanin labarin Rajjalu dan Unfuwatud Dausi, wanda shi ma makaranci ne, mahaddaci ne yankan shakku. A ƙarshe kuma Allah yi wa abin da yi wa haddar ta zamto mara albarka, a ƙarshe ma ya zamto murtaddi ya mara wa Musailamatul Kazzabi baya. To wannan haddar, abin da yake ban mamaki, ya za a yi mai hadda da zai iya karawa da ni a sami irin wannan tuɓa-tuɓa? Na farko, abin da zan ja hankalinka a kai, ka zama abin tausayi. Ka gane cewa in an shiga cikin wuri ba a yin irin wannan fakamar, in kuma za a yi ta to fa sai an shirya, ba da ka ake yin ta ba. Amma abin naka ya bani mamaki, wallahi ka ban mamaki. Duk zafi na da tunzirata ya sauka da na ga ƙarerake sun cika zancen. Yanzu misali, mai haddar hadisi, a koma cikin minti 40 ɗin nan da kai da ɗuya, a cikin jawabin da kake yi, daidai gabar da kake cewa idan an saka mutum a cikin kabari za a zo da shugaba alaihi salatu wassalam, za a ce man huwa, man huwa, haka kake faɗa, man huwa, why, man huwa. To wannan ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, kuma babban kuskure ne. Mai haddar hadisi da suka kai 7,000 na Bukhari ko na Sahih Bukhari tun shekara 10, bai kamata a ce ya gaza gane wannan lafazin da ya kawo kwata-kwata bai zo ba. Ga lafazin yadda yake kamar haka a cikin Bukhari. Wannan riwaya ta zo ta aure biyu, na ɗaya 1338. Mai riwaya ta ce, a taƙaice dai zan ɗauko muhalli shahid. Ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli Muhammadin sallallahu, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli, a riwayar Anas dan Malik. Me zaka ce game da wannan ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli? Man huwan da ka faɗa a larabci babu shi. Na ɗaya. Riwaya ta biyu har yanzu a Sahihul Bukhari 1373, ma kunta taqulu fi rajuli li Muhammadin, ma kunta taqulu fi rajuli li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine lafazan da suka zo a cikin Bukhari. Nayi mamaki ya aka yi wannan hadda ta tun shekara 10, amma sai ga babban malami yana subuta yana cewa man huwa. To wannan lafazin man huwa babu shi. Ma kunta taqulu fi rajuli li Muhammadin, ko ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya zo, wanda ka faɗa din babu shi. Kaga wannan babbar asara ce. Ka gama cika baki, in ba irin mu ba, la fakara mu almajiran ilimi, sai dai a maka kafara a zaci kayi wani abu na kirki. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka ja wani hadisi ka ce shugaba alaihi salatu wassalam ya ce iza amma ahadukum bin nasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa wal ajiza wa dhal haja was saghira wal kabira. Wannan lafazin shi ma babban malami mai hadda Bukhari, ai tun a shekara 10, ai wannan lafazin babu shi kwata-kwata, wannan lafazin babu shi. Na farko a koma cikin Bukhari hadisi na 702 rak, mai riwaya ta ce fa inna fihi mudda'ifa wal kabira wa dhal haja, fa inna fihi mudda'ifa wal kabira wa dhal haja. Kwata-kwata al'ajiz ma bai zo ba. Sannan kayi kwamba makon baya wanda ke bayuwa zuwa ga tashifi, wanda bai kamata a samu ba ga irin babban malami da ya haddace Sahihul Bukhari da riwaya ta tasamma ko hadisi ya tasamma wa 7,000 da wani abu a cikin Bukhari tun shekara 10 ka haddace wannan, amma ka gaza kawo riwaya daidai ko riwayu kana ta baragada. Ka koma har yanzu cikin Muslim, tunda kana da awar haddace sahihai duk 467, mu ba makon mu da zakara 467, ko ma za ka ga lafazin ya sha bamban da yadda ka kawo. Ina lafazin in ji Muslim, idza amma ahadukum Annasa, iza amma ahadukumun nasa, babin nasi ba, babin nasi, iza amma ahadukumun nasa falyukhaffif fa inna fihim as-saghira wal kabira wad da'ifa wal marida. Wannan shine abin da ya zo. Sai ma a wajen Abdurrazzaq San'ani cikin musannafinsa ya kawo cewa fa inna fihimul kabira wad-da'ifa was-saqima, maimakon al-marid ya kawo as-saqim. Haka nan ka koma wajen Tirmidhi 236, shi ma idza amma ahadukum an-nasa falyukhaffif fa inna fihim as-saghira wal-kabira wad-da'ifa wal-marida. Al-ajizan babu shi. Sannan kuma ka ɗauko as-saghir wal-kabir ka kawo ƙarshe. Wannan tasyifi ne. Babban malami mai haddar Bukhari da sauran sahihai bai kamata a samu wannan kurakuran a wajensa ba. Sannan abu na gaba da ka zo batu akan cewa wai mu da Maulana Amirul Wa'izina mun dogara a cikin tantance hadisai da muke yi, mun dogara da wata riwaya, kace ita ma riwayar ta Isma'ilu dan Abi Uwais ne, kuma Isma'ilu dan Abi Uwais din kace a wajenmu ba'ifi ne. To shine zan baka amsa kamar haka. Abu na biyu, gabanin in kai ga amsa, sai kake cewa a ƙoƙarin karanto wannan riwaya sai ka ce idza sami'tum minni hadisan tanfiru minhu qulubukum, a sai ka ce izuwa ƙarshe. Mai hadda fa tun shekara 10, duk da dai wannan ɗin ba a Bukharin yake ba, amma dai malami mai haddar hadisi 7,000 tun a shekara 10 bai kamata zai ja riwaya bai na a a a a a a lokacin da kake kalubalanta ta in zo karanta, in karanta ɗaya ka karanta 10, ce aka yi idza sami'tum minni hadisan tanfiru minhu qulubukum a a a a zuwa ƙarshe. Ai kaga wannan bai kamata ba ga mai hadda tun shekara 10. Yanda hadisi yake, idza sami'tumul hadisa anni, idza sami'tumul haditha anni, sai ta'arifuhu qulubukum. Wannan tashifi kai. Sannan kuma abu na biyu, kwata-kwata wannan riwayar Isma'ilu dan Abi Uwais bai rawaice ta ba, wannan ƙarya kai. Faɗin ka cewa Isma'il dan Abi Uwais riwayarsa ce ƙarya kai. Faɗin ka idza sami'tum minni hadisan tanfiru minhu qulubukum, nan ma tashifi kai, kuma ka san wannan babban kuskure ne, bai kamata ba a samu in an same shi a wurin ire-iren mu almajirai irin ka mai katon ilimi mashasha, bai kamata a sami irin wannan kuskure ba. Saboda riwaya bata ce idza sami'tum minni hadisan ba. Idza sami'tum minni hadisan, wannan babban kuskure ne. Tanfiru minhu qulubukum, shi ma nan a'a yana nuna rashin hadda. In ka koma cikin Jami'ul Masanid was Sunan 1810 da kuma 11825, sannan cikin Al-Musnad Ahmad ya kawo shi jizi'i na 5 shafi na 425, riwaya ta 6,058, afwan, riwaya ta 16,058 da riwaya ta 23,606. Shu'aibun al-Arna'ut yake cewa isnaduhu sahihun ala sharti Muslim. Isnadin hadisi da muke dogaro da shi wajen tantance waɗannan riwayoyi isnadi ne gagar, kamar yadda Shu'aibun al-Arna'ut ya faɗa. Kuma cewa idza sami'tum minni da ka karanta da min ba da an ba, shi ma Shu'aibun al-Arna'ut ya ce Ahmad Shakir daga cikin muhaqqiqan Musnad na Ahmad, Ahmad Shakir ya ce faɗin manzon Allah idza sami'tumul hadisa anni, wannan ishara ce zuwa ga an rawaita daga manzon Allah, ba wai ainihi ya zamto shi manzon Allah ba ne ya faɗa. Dan in manzon Allah ya tabbata shi ya faɗa to magana ta zama gaskiya, amma rawaita to a nan ne za a iya samun ƙarya. Yace dan haka ne ma wannan hadisin manzon Allah ce idza sami'tumul hadisa anni, bai ce minni ba kamar yadda kai ka faɗa. Saboda in ya ce minni to suka ce ya zamto ka'idar minni ya zamto kenan kwabo da kwabo manzon Allah ne faɗe shi. Wannan kenan. Koma cikin Kashful Astar an Zawaidil Bazar na Alhaisami ya kawo a lambar hadisi ta 187, 187 yayi babi ma'rifatu ahlil hadisi bi sihhati wa dha'f, yanda malaman hadisi za su gane ingancin hadisi ko rauninsa. Ya ja isnadi: hadasana Muhammad ibn al-Musanna, sana Abu Amir, hadasana Sulaiman bin Bilal, an Rabi'a bin Abi Abdurrahman, an Abdul Malik bin Sa'id bin Suwaid qala sami'tu Aba Humayd wa Aba Usayd. Qala al-Bazzar, Bazzar ya ce la na'lamuhu yurwa min wajhin ahsana min haza. Kaga babu maganar Isma'ilu dan Abi Uwais. Saboda haka a nan abu uku kai: maganar Isma'il dan Abi Uwais ƙarya ce. Tashifi na karanta da kai, idza samitum minni hadisan tanfiru minhu qulubukum, wannan kuskure ne. Idza samitum alhadisa anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bi. Sannan idza samitum alhadisa anni, sannan tanfiruhu qulub, tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum. To daga nan ne ma lafazin da kake magana yazo. Dan haka ka samu babban tashifi, ka cire anni ka sa minni, ka yi kwamba makwamba, takdimi da ta'akhiri, wanda bai kamata ba mai haddar shekara 10 har riwayan da suka tasan mu 700 a samu irin wannan baragadar daga gare shi. Koma cikin Majma'u Zawaid har yanzu da Haisami 667 ya kuma wani babi a wannan hadisi, yace babu ma'rifati ahlil hadisi li sahihihi wa da'ifihi, babi da zai bayani yanda malaman hadisi za su gane ingantaccen hadisi da kuma raunanannen hadisi. Kuma Silsilatul Ahadisu Sahiha ta Albani, lambar hadisi 732, juz'i na biyu, shafi na 360 daidai, zaka ga ya ce rawahu Ibnu Sa'ad. Ibnu Sa'ad ya rawace shi, yana ishara zuwa ga Tabaqatul Kubra. Sai ce juz'i na 1, shafi na 387 zuwa 388. Me yake cewa? Yace akhbarana Abdul Malik bin Maslama ibn Ka'anab qala akhbarna Sulaiman ibn Lal an Rabi'ata an Abdul Malik bin Sa'id an Abi Humayd wa Abi Usayd. Kaga sai ce wa hadha sanadun hasanun wa huwa ala sharti Muslim. Wannan shine abin da kai ƙoƙarin rusawa, wanda kuma tabbatacce ne, ƙarya, tashifi da rashin hadda, abu uku ne kai irtikabinsa a cikin nan. Wannan kadai gaba uku kenan wanda da su nake son in yi maka ishara zuwa ga kaga cika baki da kai na maganar sanin hadisi ya cika cewa kawai sirin bahana ne da babatu, wanda kuma ni ban so in yi wannan ba. Wannan da bai fice a maka nasiha ba, wallahi ba ta fice nasiha ba. A dinga jin tsoron Allah. Dawo ɓangare na biyu da zan yi bayani a gurguje a kansa a yau wannan ga yaunar, saboda ina tafiya ne, ina kan hanya, shine ɓangaren rashin ta haƙiƙi da dabti a cikin zantuttukanka. Na farko, da ka zo bayani kan hadisin inna abi wa abaka finnar, hadisin Hammadu dan Salama wanda Muslim ya rawaita a sahihinsa, sai ka ce ai Nawawi ya yi bayani a sharhinsa cewa waɗanda ake nufi da wanda ake nufi da inna abi wa abaka, abi ɗin da manzo Allah ce babana, ya ce in ji ka kace wai Nawawi ya ce ai ba mahaifin annabi ake nufi ba, wani mahaifin annabi ake nufi, wanda kuma duka wannan Minhaj sharhin Muslim da Nawawi yayi a ƙasan wannan hadisin ba za ka samu wani abu mai kama da wannan abin da ka faɗa ba. Ita ma sirfan ƙarya ce. Iya abin da Nawawi ya kai mari ya kai sara, ya tsaya ya tabbatar da cewa inna abi wa abaka finnar mahaifin annabi ake nufi. Amma kai ka ce ya ce wani annabi, wani mahaifin annabi. A ina ya faɗi wannan? Kaf cikin sharhin da ya babu wannan magana. Wannan yana nuna rashin tahqiqi da rashin dahu'i, wanda bai kamata ba a babban malami irin ka a samu. Ya kamata a ji tsoron Allah. Ka je maulidi, maimakon ka tsaya ka gaya musu annabi, wasu malamai da ba su san ma me suke ba sun ziga ka, sun sauke ka daga maudu'in ka, ka hau maudu'in da ka zamto abin kunya a idan duniya. Yanzu wani abin da kai da yawa ka sane musu, fankama kan da ake da fankama kanka da kake yi, ka sane musu, kana faɗan abu babu shi, kana faɗan abu ba gaskiya bane, tasifat da ra'ayin ta haƙiƙi. Bai kamata ka yi irin wannan maganar ba.
Wannan babban kuskure ne. Ni nasiha nake yi maka a matsayinka na ɗan uwanmu musulmi. Sannan da kake cewa, wato gaba ta biyu da zan tabbatar maka da rahin dab ɗinka kenan. Wancan na farko ne maganan Nawawi da kace ya ce wani mahaifin annabi ne, wannan kawai. Koma na biyu daga cikin rahin dab ɗinka, ka ce wai mun raunata a wajenmu Ismailu ɗan Abi Uwais raunananne ne, kuma shi ne ya rauci hadisin Alhassan wal Hussein sayyida shababi ahlil janna. Ta faɗi wannan maganar, abin mamaki ga mai hadda ka ta fariya irin wannan ya tafka wannan kuskure da rashin dabuɗi da rashin ta haƙiƙi. Gyara na farko da zama, ba mu ba ne muka ce Ismailu ɗan Abi Uwais da ifi ne, ba mu ba ne. Bara in lissafa ma daga cikin malaman hadisan da suka ce maƙaryaci ne, suka tabbatar da cewa wasu suka ce ba ma shi da hankali. Gashi nan dai irin tajrihat da suka yi masa malaman hadisi. Zan so malaman ya koma izuwa ga waɗannan rijal da zan masa ihala izuwa gare su, ya sani kuma cewa muhaddisai ne, hafizai ne cikin malaman hadisi. Misali, da ko Annasa'i na ɗaya, ka koma wajen Saifu ɗan Muhammad, Muawiya ɗan Salih, Ibrahimu ɗan Junaidu ɗan Yahaya, Lalaka'i, Yahaya ɗan Ma'in, Ibn Ali wato Abu Ahmad kenan, Dulabi, Uqaili, Darul Qutni, Abdullahi ɗan Ubaidullahi al-Abbasi. Koma cikin tarajum, na san kai babban malami ne, koma cikin tarajum duk in dai kai bincike a cikin tarajumu da ɗabaƙatu sai ka tarar da waɗannan malaman nasoshinsu munana akan Ismail ɗan Abi da suke cewa yana wato ƙirƙiran hadisi. Duk da cewa Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin wanke shi, amma abin da Bahaushe yake cewa a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ko ma ka ga abin da Nawawi ya ce ai wannan yana yaro ne, wannan wada'in da ƙaryar da yake yi, wala Allah ko wataƙila da ya girma ya gyara. Kaga to ta za a tantance hadisansa wanda ya a ƙananan shekaru da wanda bayan ya daina ƙaryar da ƙirƙiran yi? Koma wajen Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala, me ya iya kawa? Cewa ya rawaici hadisai munkarai munana da gariban hadisai, ya ce amma tangamiru fi si'ati marawa, za ta dilmiye ta ɓace a cikin faffaɗan mayalwatan riwayoyi da ya za su bari su ɓace. Abin da ya iya faɗa kenan. Don haka na farko ina so in gyara ma Ismail ɗan Abi Uwais ba mu muka raunata shi ba, malaman hadisi ne suka raunata shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, tun da ya tabbata malaman hadisi ne suka raunata shi, kamar yadda na ma ishara zuwa ga wayannan rijalu da hafaza da muhaddisai, ya zama na kai da kanka kenan, kamar yadda ka faɗa, ka ce ai gashin maƙaryaci ne, kuma mun yadda da hadisin da ya rawaito na Alhassan wal Hussein sai da shababi aljanna. To kafin na zo kan hadisin, kai ma yanzu tun da ka yadda cewa Isma'ilu dan Abi Uwais, kai da kanka kai ma ka yadda cewa maƙaryaci ne, to ya za mu yi da riwayoyinsa na Bukhari? Kai ma yanzu kenan kaga ka ƙaryata Bukharin kenan. Tun da riwayar Isma'ilu dan Abi Uwais 322 na iya kiyayewa a cikin Bukhari, ya zami da su? Maganar ku hadisin sayyida shababi ahlil jannati Al-Hasan wal Husain babu kwata-kwata a cikin Bukhari. Yi kuma Isma'ilu dan Abi Uwais malami ne daga cikin malaman Bukhari, kwata-kwata babu shi a cikin Bukhari. Ballantana ya zamto Ismail dan kai cikin ma waɗanda suka rawaitar da hadisin Al-Hasan wal Husain sayyida shababi aljanna, kawo yanzu ne ban ga Isma'ilu dan Abi Uwais kwata-kwata babu. Wannan ƙaryar kace. Kuma cikin Sahihu Ibn Hibban a wuri biyu zaka tarar da wannan riwaya, 6959, 6960, a nan zaka tarar. Ya rawaice shi a Ibn Hibban ya rawaice a sahihinsa daga shehinsa Muhammadu dan Ishaq. Sannan Al-Khatib al-Baghdadi cikin at-Tarikh kenan, Tarihu Baghdad, juz'i na 6, shafi na 372, ya rawaice shi ta hanyar Hussein dan Muhammad dan Isra'ilu. Koma jan Dabarani 2606, ya rawaice shi ta hanyar Qaisu dan Rabi'u dan Maisara dan Habib, Dan Adiyu dan Sabitu dan Zurru dan Ubaysh an Huzaifa. Babu Isma'il dan Abi Uwais. Kuma koma har yanzu wajen Dabarani din a cikin Al-Kabir 2609 ya kuma rawaitarsa ta hanyar Abi Amrat al-Ashja'i daga Salim, daga Ibn Abi Ja'ada, daga Qaisu, daga Ibn Abi Hazim, daga Huzaifa bin al-Yaman. Babu hanyar Isma'il dan Abi Uwais. Wani abu ne da ya bani mamaki a ce a sami irin wannan daga katafaren malami irinka, masanin hadisi, mai da'awar hadisi, mai da'awar sani da hadda. Har yanzu dawo kan abin da kai na abin kunya, almakazi na kazibat a takaici, cewa ka zauna da Maulana Amir Wa'izin. A ina ne tarihi ya tabbatar da wannan? A ina ne za ka iya ta ina ta haƙiƙin wannan magana? Ina dalilan suke? Cewa ya tura maka wufud, ya tura maka mazaje don surfa bakinka, a ina aka yi wannan? Ka ce ya karyata ƙur'ani, a ina ne za ka iya kawowa? Lokacin da mala'ika ya tsiye ka, za ka iya kawo inda ya karyata ƙur'ani? Zagin sahabbai, a ina ne za ka iya kawowa? Waɗannan suna daga cikin jinsin abin da kai na ƙarerake. Bayan wannan fa ka sani cewa baka tauna nukɗa ɗaya ba ta ilimi, nukɗa ɗaya ta ilimi baka tauna ba. Wajen maulidi waje ne na raffa a darajar manzon Allah, yanda Allah ta'ala yake cewa lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Amma sai gashi ka kazanta wajen al'amarin da ya sa na ce shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Kaga duk mai sauraro ya san da ka je ka kawai yara sun kashe kuɗinsa a banza, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Saboda me? Saboda a ƙarshe ka sauka da kan abin da ya kamata kai, ka koma wani wadi. Baka bar wurin maulidin nan ba sai da ka tara wa annabi ƙazanta. Kai da ake so ka wanke manzon Allah, ka wanke nasabar manzon Allah. Lam tazal fi da ma'iril kauni tukhtaru lakal ummahat wal aba. Ma madat fatratun min ar-rusul illa bashara qaumaha bikal anbiya tatabaha bikal usur wa tasmu al-ya'u ba'daha al-ya'u nasabun tahsibu al-ula bi hulahu qalladadha nujumaha al-jawza'u habbaza iqdu su'udadin wa fakarin anta fihi al-yatimatu al-asma'u. Abinda ake tunani kenan, ka girmama annabi, ka kambama annabi, ka daga alƙadarin manzon Allah. Amma sai a ƙarshe ka tara manzon Allah wannan riwaya ta albaulu qa'iman, ka ce wai al'ada ce, ba wani abu a lokacin al'ada ce za a iya yi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Da wannan zaka iya zama da ni? To ga mazajen da suke neman ka fara zama da su, sannan ne ga mazaje nan suna ta neman ka. Malam Abubakar ya zantar da ni ba yanda bai yi ba, ya nemi wanka, a ƙarshe kake haɗa shi da matarka a 'yan kwanakin, wai ya gaya mata duk abin da yake buƙata da yake so ku yi magana da shi. Matarka fa, ya za ka zama ɗan daudu? Wani irin musulunci ake wannan? Za a yi maganar musulunci a tsabtace addinin musulunci a daga kalkadarin manzon Allah. Kai kullum kake karanta a salatul fati haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Ya kamata ka tsaya akan wannan, ba wasu shashashai su sauke ka daga asalin abin da kake yi ba ko ka iya yi. Ka nasabta manzon Allah wannan riwaya, ka ɗauko riwayar cewa tsawafi akan mata, wal iyazu billah. Kana wannan ɗin ma abin laifi ne, wannan ɗin ma sai an bi an. To yanzu fa wanda suka ɗauki hadisi nan su ne suka kai al'umma har ɗakin manzon Allah, wal iyazu billah. Dan me za su roki wannan abu? Kai ma ka san kazanta ne, kuma ka kasa gane meye ne ma kazantar. Da haka kawai dan biyan buƙatar wasu ka taya ba manzon Allah. Inda kazantar take ka gane shine wa ya kawo wannan labarin. Dan dai shi annabi ya ce ashiya haram, labarin shimfiɗa haramun ne, annabi ne kawo ko matan manzon Allah, wal iyazu billah. Allah ƙara yarda da su. Matan manzon Allah ba za su zo su faɗa abin da suka yi da manzon Allah, manzon Allah ba zai zo ya faɗa abin da ya da matansa ba. To waye ya ka ya faɗa?
Wannan ne ke hukunta wannan riwayar kazamiya ce a janabin manzon Allah, dan shi ya haramta kuma ba zai aikata abin da ya haramta ba. Ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wannan shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma ita ma wannan riwaya ka zo kai haɓa hadisin iyayen ma'aiki, shi ma ka zo kai wani dabara kai kaɗan ku. Wannan dai isharatu zamma duk gaba ɗaya in na kama ta na ce zan gatsa ta da ƙyar awa ɗaya za ta iya raba ni da ita. Ko wannan nudin da na tattauna, rashin haddan nan da ta tabbata taka, rashin ta haƙiƙi, rashin dabdi, kai kanka a zancen ka gaza gane wai menene abin da muke inkari. Menene nake inkari ne da ka farma? Abin da nake inkari wai kace in a sanadi ne, in a isnadi ne kaza ne, in a matani ne kaza ne. Kai kaka har kake kira ga wasu ayoyi yau har gaba da ƙiyayya da aka ɗora ka kai ta kai kai laliban ayoyin da suka yi ƙasa da manzon Allah dan ka ga yadda za mu yi. To mu a itikadin mu, a fahimta ta ni ba wata aya a cikin Qur'ani da ta yi ƙasa da manzon Allah ko ta zargi manzon Allah, sai dai in kai ne baka gane ba. Duk ayar da zaka iya kata zan iya fitan ma ita in tabbatar ma da yabo ne Allah ya ga manzon Allah. Yabo ne, duk Qur'ani yabo ne na manzon Allah, ba aya ɗaya da ta yi ƙasa da zinabin manzon Allah. Lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, baku gane ta ba ne. Afa Allahu anka lima adinta lahum, baka gane ta ba ne. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, baka fahimce ta ba ne. Duk wannan kamba manzon Allah Ubangiji ta'ala ki. Allah ta'ala shi ya tsarkake annabi ya wanke manzon Allah, kuma akan wannan muke. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Muna kan wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbasu da ya ce idan kuka ji ni, idza sami'tumuni uhaddithu an rasulillah. Riwaya tana cikin sunan na Darimi ya rawace ta. Abdullahi dan Abbasu ya ce idan kuka ji ina zantar da ku hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falam tajiduhu fi kitabillahi aw hasanan inda an-nasi fa'lamu anni kadhabtu alayhi. Ba ku same shi kwabo da kwabo a Qur'ani ba, kuma ba mutunci ba ne a wajen mutane. Fa'alamu, ku sani ni na yi wa annabi ƙarya. Annabi ba zai abin da zai saba Qur'ani ba, kuma ba zai abin da zai saba wa mutunci da nagarta da hankali ba. Wannan shine mi'yarin da manzon Allah ya rayu akai, kuma mu ma a shi muke tafiyar da rayuwar mu ko karanta rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yanzu gashi nan al'ummar da suka ɗaukake ka suna ganin kai malami ne, ga yanzu abin da ya ja maka. Ka faɗi wanwar a gaban yara ƙanana da suke ɗaga alƙadarinka, kuma abin kunya aka rasa wanda zai iya bani amsa. Kaf Guru kaf Yobe, sai da ka tsallako aka tsallako da kai tun daga Borno, kai ma kuma ga abin da kai, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A ɗauri kashi ko kuma a ɓata igiya. Abin da ya faru kenan, jifan gabiyar bai da aka yi. Zahaba al-himaru bi ummi amrin wala raja'at wala raja'a al-himaru. Aka ce jaki ne tafi da uwar Amr, wala raja'at, ita bata dawo ba, jakin bai dawo ba, duk biyun aka yi jifan gabiyar bai da su. So saboda haka wayannan su ne takaitattun kalmomi da inke jan hankalinka da su. Idan har kamar da ka faɗa cewa duk hadisan nan in faɗa ta kan shafinka za ka yi ba na amsa su, to ga almajirai nan yan uwana suna ta neman ka, wani ka haɗa shi da matarka wai ya gaya mata labari, ya gaya mata abin da yake buƙata ku tattauna. An haɗa shi da yaronka wani mai suna Bayana, ya kira shi sau 19 bai ɗaga waya ba, kuma shi Bayanan ya ce ko menene ba kai ba, shi ma ya isa zai ba da amsa. Kuma Bayana dai gashi Malam Abubakar Baba Fatisum ya kira shi sau 19 bai iya ɗaga wayarsa, ballantana su tattauna, ballantana ya masa ardin mas'alolin. So saboda haka mu da gaske muke san manzon Allah, kuma da gaske muke kare manzon Allah. Mu in mun je wajen maulidi ba mu da wani aiki illa mu daga alƙadarin manzon Allah, mu nuna wa duniya babu ya manzon Allah. Duk wata ƙazanta a ko ina ta zo za mu ajiye ta, ba ma itikadi da ita, ba ma imani da ita. So saboda haka wannan shine saƙona zuwa gare ka na takaici da kuma saƙo Na jaje na wannan jawabai da kai na rashin kan gado, wanda duk almajiri da ɗalibin ilimi in ya jika to gaskiya sai dai ya tausaya maka, a ce malami ko malinta ta koma haka. Kakkamanta fa, odiyanka yana nan yana yawo shekara 1.5 a baya, ka ce Maulana Amir Wa'izin Sheikh Abdul Jabbar ba shi ya fara musa wa'annan hadisan ba, ka ce su Uqaili a Darul Qutni, ma'azratan da lafazin da ka faɗa, ka ce su Darul Qutni duk sun yi wannan, kana a saƙon da kake bawa wani malami mai suna Malam Habibu duk kai wannan ba kai hadda hadisin da ka ce ma duk wanda ya fassara shi ba ma ya yadda da shi ba a haƙƙin annabi ka ce kafiri ne, ka ce riwaya tana cikin Muslim, innahu la yughana ala qalbi. Wannan riwayar fa kai da bakinka ka faɗi ta, audio fe na hannu. Yau kuma wasu su zo su ritsa ka, su sauke ka daga al'amarin da ya kamata ka tsaya ka jajirce a haƙƙin manzon Allah. Wai abin mamaki, hadisin iyayen ma'aiki, wai ka ce wai wannan magana ce ta 'yan izala, wai wannan 'yan izala ne suke faɗan iyayen ma'aiki. Ka manta riwayar ta Hammadu dan Salama tana cikin Muslim. To saboda haka murawaga da munawara da kambama ba za ta kwaci mutum ba. Da haka a tsaya a ji tsoron Allah, a tsaya a kalli manzon Allah. Yanzu sirfan ka fito kai kawai dakaro ne ko dakaru ne ko kwamanda ne na bada kariya ga Bukhari, ka bar manzon Allah. Ko me za a gaya manzon Allah kai oho ba ruwanka, kai damuwa ka wayyo Bukhari, mu kuma damuwar mu wayyo manzon Allah. Saboda shi ne ɗan da Allah ta'ala ce bai yadda mu kwaikwayi hali da wani ɗabi'a ba sai tasa. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Saboda haka mu mun sa ido da kyau, menene ya dace da ɗabi'a da mutunci na manzon Allah mu ɗauka. Ko shi Bukhari da Muslim ƙarya kai mun, ni ban ce ban ƙaryata Bukhari da Muslim duka ba, a'a, duk wata riwaya da ta taɓa alƙadarin manzon Allah a gwargwadon ilimina, a gwargwadon bahasina, da ta saba wa Qur'ani, ta saba wa mutuncin manzon Allah, ta saba wannan ka'idar ta manzon Allah, idza sami'tumul hadisa anni ta'rifu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun, ta saba mata, to ni ma na saba mata. Mu abin da aka koya mana cewa Annabi Muhammadu bincin kaune, kowa a gaban sa wada ne. Gwargwadon biyayyar da zamu maka shine biyayyar ka ga manzon Allah. In ka ratse mu ma sai mu ratse, kana barin manzon Allah mu ma mun baka. Duk wanda ya bar manzon Allah to mu ma mun ratse, saboda annabi ne kadai za a kama a je ga gaci. Huwal maslakul munji liman rama maslaka, abin da muka sani kenan. Saboda haka ina jan hankalinka, wannan da suka kawo maka tsegumi da bai kamata ka dakata tasu ba. Ka tuna daga cikin gadon da mahaifinka ya ban maka rahimahullahu ta'ala, Sheikh Abubakar al-Miskin ai ya ce wa man sa'a ilaika la budda an yas'a gadan alaika. Duk wanda ya kama tsegumin wani to jira gobe zai dauna ka tsegumin ya kai wani waje. Wannan yana daga cikin abin da aka ban ma a kundi na gado da ka ajiye shi ka kama wani abu. Tuntuni mun karanta baitin nan tare da ƙananan shekaru wajen shekara 10 barkatai a baya. Wa man sa'a ilaika la budda an yas'a gadan alaika. Haka Sheikh Abubakar al-Miskin ya faɗa, mahaifinka wanda ya kama tsegumin wani to jira daga nan naka zai ɗauka ya kai wani waje. Kuma yanzu a maganar da kai ba zan gaya ma daga tsegumin da aka yi naka. Maganar da ka ce ku ba za ku bari ba a taɓa Bukhari da Muslim saboda tun shekara 10 ka haddace, ka kai maganar yanzu kai haddace ce ta dame ka, ba annabi ba ne ya dame ka. Ni ina duk abin da ka haddace yau aka ce ma wannan duk ya saba wa annabi, ya taɓa mutuncin annabi, tsine wa haddar za ka yi ka sake sabuwar haddar na ingantattu da suka tabbata daga manzo Allah. Ni tunani na haka za ka in dai kishin manzo Allah kai, amma yanzu sai ka fito a matsayin mai kishin haddarka kawai, mai kishin malamai, ba ruwanka da kishin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To a cikin wannan zancen na kana cewa saboda Bukhari ya fi Shehu Ibrahim, ya fi Shehu Ahmadu Tijani. To su waɗanda kai wannan magana fa lalle suna nan suna ta tsitsi a kanta, dan su suna ganin cewa Bukhari Muslim ba su fi fa Shehu Tijani ba, Kuma ba su fi fa Shehu Ibrahim ba radiyallahu ta'ala anhu, bai ba haka suka bari. Su a wajensu ba wani a saman, musamman ma Shehu Ibrahim ba wani a samansa. Kai kuma ka zo ka ce Bukhari ma ya fi. Kaga wannan ita ma ta zama abin tsegumi. So saboda haka wannan dai tambihatu ne zuwa gare ka, kuma kamar yadda na faɗa da jaje zuwa ga wannan kwazazzabe da ka faɗa, ka sani cewa duk wanda ya daka tafi atul bagiya, duk wanda ya kama gwadaban fi'atul bagiya, wallahi tallahi billahi sai ya faɗa irin wannan haɗarin da ka faɗa na ƙin manzon Allah. Kafa ka manta fa ayar da ka jawo kace inna isa na fassara ta, kace ta sauka alhali wacce aka sauke ayar aka sauke manzon Allah a kansa danta tana gidan mijinta, cewa falamma qaba zaidun minha wataran zawwajnaka, kana maganan na Zainabu bintu Jahash da manzon Allah ya aura bayan Zaidu, domin Allah ta'ala karya ka'idar tabanni. Sai ka ce lokacin da ayan nan ta sauka na Zainabu wal iyazu billah, ka ce tana gidan Zaidu. Kuma Allah ta falamma qaba Zaidu min, yayin da Zaidu ya gama aurenta, aurenta ya kare da Zaidu, sai Allah ce zawwajnaka, ha sai muka aura maka ita ya Rasulullah. Amma sai ka ce lokacin da aya ta sauka ma tana gidan, ma'ana a lokaci ɗaya matar biyu. Wannan irin kazanta ne wannan. Kaga irin an da aka faɗa. A dinga tsayawa ka a kalli tsohuwar hadda, a kalli girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu shine abin da muke da cikin wannan abin, ba mu da wani riba, ba mu da riba. Muna rabuwa da masoyanmu, muna rabuwa da masoya so tari wani saboda bai fahimce ka ba, daga baya kuma ya fahimce ka ya fi kowa ƙaunarka. Ba mu da wata riba cikin wannan illa mu gyara duniyarmu, mu gyara kuma lahirarmu, mu zamto masoya manzon Allah na haƙiƙa, mu taimaki addinin musulunci ba mu taimaki mazhabinmu ba. Mu kiran da muke yi kira ne na isma, kira ne na wahada. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba mu ki ba, mu dunkule mu cure a wuri guda domin mu taimaki addinin musulunci. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin mazmunin wannan aya, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan kenan a taƙaice. Allah ya bani lada cikin abin da na faɗa daidai, cikin abin da na yi kuskure ina neman yafiyar Ubangiji madaukakin sarki. Allah ta'ala ya saka da alkhairi waɗanda suka saurara. Dole ce ta sa ne wannan jawabai, tare da kuma ina kan hanya, dama ba wai abu ba ne zan faifaye na ilimi. Insha Allah ta'ala 'yan uwa sun ce in bari su za su yi jawabai insha Allah zurfafa. Wannan dai kawai na ɗan yi ga yauna domin yi wa wannan ɗan uwa jaje da takaici na wannan kwazazzabi da ya faɗa, ko in ce wasu suka rubuta shi a ciki. Fatan Allah ta'ala ya bashi ikon janyewa, ya tsaya a wancan gwadabe na wancan bayani da yau Malam Habibu na minti 33, wanda kuma shine gaskiya, kuma shine ta haƙiƙi da bahasi da ilimi yake marawa baya, ba wanda ya zo ya saba wa gaskiya ba akan mambarin maulidi da sunan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.